Bismillahir Rahmanir Rahim. Uwar gafalallu. Babi na 12. To masu saurare dai, kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comment har ma da sharing zuwa group group ɗinku. Idan ba ku manta ba, a baya mun tsaya inda ɗakin su Jalila kuwa sai kai kawo Naja take, duk amincinsu da Sumi yau sun raba jiha. To a nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ci gaba. Babbar damuwar Naja ta wace hanya za ta faɗa baba ita a maye gurbin da ita. Kallon ta Sumi ta yi ta ce, "Wallahi duk wata ƙulla-ƙullar ki za ma ki da kan hanya ne, ni na dace na shiga cikin gidan nan." Hafsa ta buge mata baki ta ce, "Dan uwarki ni sa'ar ki ce ko an ce miki ni ma irin Jalila ce? Wallahi a cikin ɗakin nan idan biki wasa ba zan yi ƙasa ƙasa da ke. Naga uban da ya tsaya miki." Wata uwar buɗa Jalila ta sake ta ce, "Da kuka ce ku kashin awakai ne, ashe ba haka abin yake ba. Akan namiji kuna tada jijiyoyin wuya. Bai ma san kuna yi ba, wallahi Allah wadaran naka ya lalace." Boyayyar ajiyar zuciya Sumi ta sauke ta gyara zamanta abinta. Naja wallahi Allah dariya yake bata. Kafin ta farga za ta je ta faɗa baba. Gwara ya ce ga 'yar uwarta tunda ita wacce yake so ta gudu. Gyara kwanciya ta yi tana ci gaba da danna wayarta tare da sakin waƙa hankali tana bi. Ganin ta mai da ita mahaukaciya sai ta nemi guri ta zauna. Tana sakin tsaki da kaka bacci barawo ya lallaɓo ya yi awon gaba da su. Asubar fari. Kiran sallar asubar farko ne ya tashi Mufida. Miƙa ta yi tare da salati, gyarawa Intisar kwanciya ta yi. Sannan ta miƙe ta shiga toilet, alwala ta ɗauro. Tana fitowa ta shimfiɗa dadduma ta tada sallah. Sai da ta yi nafila sannan ta yi sallar asuba. Ta daɗe a zaune tana neman ɗauki wurin Ubangiji. Dukkan wani abin ƙi Allah ya kare ta, Allah ya ba su zaman lafiya. Da mutumin gidan nan har gari ya yi sha tana zaune. Ganin Intisar tana mutsu-mutsu ta ɗaga ta, ta kwantar da ita akan cinyarta ta ce, "'Yar albarka, me kike so?" Ɗagowa ta yi ta kalle su sai ta ƙara mai da kanta ƙasa tana wasa da hannunta. Ganin hakan Fida ta kwantar da ita, shiga toilet ta haɗa ruwan wanka. Sannan ta ta cire mata kaya ta yi ta cire pampers ɗin da aka saka mata. Sannan ta ɗauke ta a cikin bathtub ta saka wasa Inti ta fara da ruwan tana dariya. Mufida na biye mata, shi yasa suka ɓata lokaci a toilet. Pop Ashraf. Bayan sun dawo daga masallaci, shi da Alhaji ya wuce training. To a gajiye ya dawo, gumi ta ko'ina sai fito mai yake. Bude firij ya ɗauki ruwa mai sanyi ya kafa a bakin gorar ruwan. Bai dire ta ba sai da ya ga babu komai a cikinta. Sannan ya ajiye robar. Fitowa ya daga kicin ɗin ya nufi ɗakin Hajiya. Tana zaune tana lazimi, ɗagowa ta yi tare da amsa sallamar Ashraf. Zama ya kamar yadda ya saba ya ce, "Barka da safiya Hajiya, mun tashi lafiya?" "Alhamdulillah, sai godiyar Allah. Ka je ka duba iyalin naka?" Da sauri ya kalle ta domin shi ya manta da batun wata Mufida. Zuciyarsa ɗaya ya ce, "Hajiya, iyali fa kika ce." Haɗe rai ta yi ta ce, "Kar ka raina min hankali, nufi kake kenan ka manta da Mufida matarka?" Shiru ya yi tare da susa ƙiya, kallon gadon Hajiya ya ce, "Ina Inti take?" "Ai ta hijira, tana can gurin umminta." Hajiya ta faɗa tana miƙe daddumar da ta tashi daga kanta. Zancen ne ya ji shi wani iri kamar ba a ajiye kwarya a gurbinta ba. Zuciyarsa ba za ta nutsu ba matuƙar Hajiya ta bar inda ta sake da yarinyar nan. Sai ta je ta koya mata muguwar ɗabi'ar tashi. Sai ta je ta koya mata muguwar ɗabi'a. Tashi yayi Hajiya ta ce, "Kar ka manta ka je fa ka duba su, ka gaya suka tashi." Kai kurmi ya gyaɗa mata ya fita, ya daɗe a tsaye a ƙofar ɗakin. Tukunna ya murɗa da sauri Mufida turaren hijabi ta saka. Tana zare ido. Wanka za ta yi, ta fara cire kaya da yake ta gama wa Inti wanka. Ta nannaɗe ta cikin tawul. Ita ma ta fara cire kayanta kenan ya shigo. Kunyar duniya ji ta yi ta rufar mata. Musamman ma da ta cire bra ta ajiye akan gado. Yana shigowa ita zai fara gani. Ɗauke kansa yana taɓe baki. Durƙusa ta yar ƙasa ta ce, "Ina kwana?" Ƙasa ƙasa ta ji ya amsa, nutsuwa inda yarinyarsa take kwance. Ya ɗaga ta, murmushi ta yi mai ta ce, "Abi, yau ummi na ce ta yi min wanka." Murmushi ya mata ya ce, "Kin tashi lafiya?" "Abi, na ce maka yau ummi na ce ta yi min wanka. Kuma ta ce min ba za ta ƙara tafiya ta bar ni ba, kuma za ta dinga goya ni." "Oke, ta kyauta. Yauwa Abi, ɗauko min kayana ta saka min." Ɗaga bra ɗin Mufida ta yi ta ce, "Abi, har da irin wannan za ka ɗauko min." Wayyo Allah.
Tamkar ƙasa ta tsage haka Mufida ta ji ƙafafunta ya kasa ɗaukar ta. Takuri waje ɗaya haɗe rai ya ce, "Ajiye, kan na ƙara jin kin faɗa haka." Jikin Inti a sanye ta ajiye idanuwanta farƙwalla, ta zumburo baki ta ce, "Ummi na, ai zaki siya min ko?" Ɗagowa ta tana zare ido ba tare da ta bata amsa ba. Daga kallon fuskar ransa yayi masifar ɓaci. Kar ya je za ta koya wa ‘yarsa iskanci. Ƙasa ta yi da idon tana goge ƙwallon da ta cika mata ido da bayan hannunta. Ba zato ta ji ya ɗauke Inti sun fita. Bai daɗe ba ya dawo shi kaɗai, ba zama ya akan stool. Ya fita, ta yi sauri ta shiga toilet. Ba zato ba tsammani ta ji ya ce, "Ba ni da ikon hana ki taɓa min ‘ya. Amma na ga tarbiyyar ‘yata ta gurɓace, wallahi sai na yi miki ɗaurin da baki isa ki kwance shi ba. Banda tsabar iskanci, ya za a yi ki ajiye wannan ƙazama abar taki a nan? Ko hakan wani salon barikanci ne? Banza ƙwaila, daga ganin abin nan ma ba taki ba ce." Ƙasa ta yi da idon ta, muryar tana rawa ta ce, "Ka yi haƙuri, insha Allah zan kiyaye." Harara ya zabga mata ya ce, "Kar ma ki kiyaye, ki ga yadda za mu kwashe da ke." Shiru ta yi tana share hawaye sai da ya gama faɗansa san ransa sannan ya fita. Ɗauke abarta ta yi faraƙal da ita, amma da digon baƙi a jikinta ko ta nuna alamar ƙazanta. Shiga toilet ta yi shaf-shaf ta yi wanka ta fito. Ba kayan da za ta canja, sai kawai ta maida nata. Ta ɗauko jakarta tana tilawa karatun Ƙur'ani. Dariyar inda ta ji da sauri ta ɗago takaicinta ɗaya da baya sallama. Amma kuma abin da kamar ta lura yana yi ciki-ciki ba lallai ta ji ba. Ajiye Inti yayi, janyo hannunsa ta yi ta ce, "Abi, dan Allah zauna kai min tatsuniya." Ɓata rai yana kallon agogo ya ce, "Ba na ce miki zan tafi ofis ba? Abi, yau fa Sunday ba aiki, dan Allah. Zauna Ummi na ita ma ta ji irin tatsuniyarka." Ba yadda ya iya, haka ya zauna tamkar an tsikare shi. Intisar ta ce, "Abi, yaushe umma na za ta asibiti ta siyo min ƙanina kamar yadda Anti Jidda ta siyo Nur?" Zaro ido Mufida ta yi ta cikin hijabi ta shafa cikinta, a zuciyarta kuwa ta ce, "Tab, na koma gida da ciki, ina neman tsari da wannan ƙaddara. Gwara yadda na zo na koma haka, to ina ma ita ina haihuwa." Ashraf ya ce, "Kan na ƙara jin wannan maganar a bakinki." Kuka ta saka ta ce, "Ni dai wallahi ina so." Ganin tana neman ta faɗi, Mufida ta sauko ta zaunar da ita a jikinta. Ba zato ta ji ta ɗaga hijabinta ta ce, "Abi, ka ga fa cikinta za a buɗe a ɗauko min bibi na." Da sauri Mufida ta maida hijabin tana ƙara ƙasa da kanta. Tashi yana zaro hannuwansa aljihu ya ce, "Zan fita, idan na da zan tuwo miki da kayan ki. Hajiya ta ce ki saka na my wife. Wallahi kar ki saki ki saka, ni zan kawo miki wasu, saboda kayanta ba sa'an ki ba ne." To kawai ta ce ya fita, ita ma bata ga laifinsa ba. Kowa ya kalle ta ya san suna kwasar kebura ba kaɗan ba. A tamfar jikinta duk a jime da kanta ta yi a jikin gado, ɗaga kanta ta yi a jikin gado. Zuciyarta san bata cikin nutsuwarta. Babbar fargabarta shine ko ya Musi za ta ji, ko da yake ta san ba wata damuwa za ta yi ba. "Ummina," a hankali ta amsa da cewa, "Na'am yarinyar kirki." Dariya Inti ta ce, "Abi yana yi miki faɗa ko?" Da sauri ta kalle ta ce, "A'a, kan na ƙara jin wannan magana a bakinki. Ba faɗa yake yi min ba. Wa ya saka miki kayan nan? Sun yi kyau." Abina ne, na ce ke ma ya siya miki irin wannan." "To na gode. Ummina, ba za ki canja kayan ki ba?" Cewa Intisar tana kallon kayan jikinta. Cikin ƙosa da maganar Inti ta ce, "Eh, zan canja sai anjima." "Allah ya kai mu anjima." "Amin yarinya kirki, zo mu yi bacci." Ta faɗa tana ɗora ta kan gado. Ƙur'aninta ta ajiye kan bedside drawer ta koma ta kwanta. Bacci ne ya ɗauke su. Gidan Malam Idris kuwa. "Wallahi yau akwai tashin hankali a cikin gidan nan. Har yanzu Asabe baki nemo inda kika kai min jika ba? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wallahi Allah babu, ban kai ta ko ina ba. Ban kuma san inda take ba." "Au Allah, lallai yau zaki zama bazawara. Domin dole Idris ya sake ki, ashe kin fara safarar yara ban sani ba. Shine kika haɗa min da jika. Tab, yau akwai tashin hankali." Cewar Baba Lami tana tsaye da muciya akan Asabe. Zama Asabe ta gyara ta ce, "Tsakani da Allah baba, ku yi min adalci. Ta ya zan ɓatar da ‘yata ina ji ina gani, kuma na zo na ɗaga hankali na? Oho miki, kafin nan dai da faɗuwar rana ki fito min da ‘yata da jikata." Ajiyar zuciya ta sauke ta yi shiru tana jimanta wannan lamarin yau da ya riske ta. Wannan kenan.
Mom, yanzu nan Anti Jidda ta kira ni. Wai Ash yayi aure, wallahi na rasa inda zan sa kaina. Na ji daɗin wannan, wace irin ƙaddara ce ta same ni. Da sauri Mom ta ajiye wayar hannunta ta ce, kwantar da hankalinki, dole ki tafi gidan ko Daddy ku ya yadda ko bai yadda ba. Hutunki a nan zaki ƙarasa, kar ki bari ta sake ki ci ubanta. Ni ma abin da ke nan nake tunani. Tunda kin ga Anti Jidda ta ce min ba wai son ta yake ba. To kin ga haka zaki mata, wallahi ki ci ubanta. Kar ki raga mata duk wani abu da kika san zaki ɗauki hankalinsa ki yi. In ta san wata ai bata san wata ba. Allah ya bamu nasara da sa'a. Zama Ni'ima ta yi ta ce amin dai. Amma wallahi Hajiya ɗan tsako ce ka samu. Ka ƙi naka yanzu duk wanda za ta so ai barin mu ne. An riga an zama dai, amma ƙiri-ƙiri ta dinga yi mana baƙin ciki. Barni da ita, wallahi kina aurensa sai na koya mata hankali. Maza maza je ki shirya tun kafin ta zama 'yar gida. Ki je ki kakkame komai. Kai Ni'ima ta gyaɗa. Ta fita, wayarta ta ɗauka ta soma laliban layin Daddy. Domin yau ba kwananta ba ne, cikin sa'a ya ɗaga. Ke wace irin sauna ce, yau ranar kwana na ki dinga kira na. Wallahi hawainiya ki ta kiyayi ramata, kin ji na faɗa miki. Cewar Hajju ta faɗa tana jin tsaki. Ta da kashe wayar tamkar an zare mata laka, ta ciro wayar a kunnenta ta ce, da ni kike zance? Wallahi zaki kwashi garar baƙin cikin ki a hannu 'yar wahala. Ƙarfe 9 daidai Ni'ima ta gama shirinta. Da ƙyar take iya janyo akwatinta ta kawo falo ta ce, Mom, na fito. Da sauri Mom ta fito da kicin ta ce, yauwa, bara na samu wanda zai fitar miki da kayan nan titi. Domin na ga ba za ki iya ɗauka ba. Zama tai tana yarfe hannu ta ce, wallahi kuwa ba zan iya ɗauka ba. Da ƙyar na jawo ta na kawo ta falo. Fita tai tana ƙwala Isu ya kira almajirinsu. Cikin sauri ya ajiye Hajji wankin ta ya taso a fusace. Hajji ta jawo shi ta ce, ina zaka zauna maza ka ci gaba da yi min aiki. Ya za a yi ta kira ka bayan kana yi min aiki? Bayan da ya iya haka ya zauna ya ci gaba da wankinsa. Ƙarasowa Mom ta bata kula Hajjo da take tsaye tana hura hanci ba ta ce, kai Isu, taso ka kawai Ni'ima kaya titi. Wallahi Allah ba inda za shi, ta yaya yana min aiki ki ce ya tashi, cewar Hajjo. Daɗin yara. Da sauri Daddy ya fito yana kallon ta ya ce, ka gani me ya faru? Ya kamata ka ajiye wa kowa mai mata aiki. Yanzu aikin gaggawa nake so, kaya zai kai wa Ni'ima titi. Amma ta ce ba inda za shi. Yanzu abin da ta yi ya dace, inda ya dawo ba sai ya ci gaba da yi mata wankin ba, tunda kayan ba guduwa za su yi ba. Daddy ya ce ki yi haƙuri Hajju, ya je ya kai wa Ni'ima kayan. Sai ya dawo ya ci gaba da yi miki aikin da zai miki. Dan Allah ku san kun girma, ku daina wa'innan faɗace-faɗace. Abin da kuke bai dace ba. Wani abin koyin za ku bar wa 'ya'yanku. Cikin kissa Mom ta ce, wallahi Allah ni ma abin da na gani Alhaji. Idan mutum ya girma ya san ya girma, bai kamata a ce muna wa'innan sa'insa. Yara mu sun girma. Ya kamata mu haɗa kanmu. Da sauri Hajju ta juyo tana kallon Mom. Lallai yau sai ta ƙara tabbatar wa Asiya 'yar bariki ce ta buga a jarida ta ce, Alhaji, yanzu Isu kaɗai yaro a gidan nan, ta nemi wani mana. Kaf gidan nan wa yake tsokano faɗa in banda ita? Haka ma ɗazu ta kira ka alhalin ta san yau kwana na ne ba nata ba. Da sauri ta kalle ta ta share ƙwallon ƙarya ta ce, ashe daman kina sane kika zage ni? Tas tunani nake ko kina magagin bacci kika ɗauki wayar. Daman Hajiya ce fa ta ce tunda an yi hutu Ni'ima ta je mata. Zama ita kaɗai ba daɗi, shine na bugo na faɗa maka. Wallahi Allah har cewa ta yi mahaifina ɗan zina ne. Saboda mutuncinka da na gani na kasa maida mata. Amma gaskiya Hajji kin cuce ni. Idan da ni aka ce min kin yi haka, wallahi ba za ki yi min ba. Allah ya shirye ni tun lokacin mutuwar marigayiya maman Nusaiba. Allah ya ji kanta ya kai rahama kabarinta. Inna lillahi, yaushe na zage ki? Alhaji da dai bakinta ta faɗa. Ai ban miki ƙarya ba. Daddy ya ce ku daina wannan sa'insa. Allah ya kai ta lafiya ke kuma ya baki haƙuri. Isu, je ka ɗaukar mata kayan. Isu da inda sabo ya saba da faɗan su. Ya tsame hannunsa daga cikin kwamfar ya ce to. Fakar idon Daddy ta yi wa Hajji Gwalo. Ran Hajji idan ya yi dubu ya ɓaci. Haka ta bar gurin, jakar akwatinta ya ɗauka suka nufi titi. Tudun Yola. Tun ɗazu take juya cokali a cikin kofi. Ta kasa sha har Hajiya ta lura da ita ta ce, Baba Gaje, ɗauki tire ki zuba a ‘yata breakfast. Ki kai mata ɗakinta tunda kunya ta take ji.
Da sauri Mufida ta ɗago ta ce, "Bar shi Baba, na ƙoshi." Da sauri Baba ta ce, "A'a Mufida, kar ki cutar da kanki. Ki wa kanki horon yunwa. Bara na kai miki ɗakin ki, zaki fi sakewa." To.